Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Eva Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi, babi na 59. Abdullahi ya soma romancing ɗinta, ta ci kuka, duk ya yage mata kayan jikinta, ya yi jifa da su gefe. Sai da ya raba ta da komai na jikinta, a hankali yake juya ta yadda ran sake su. Gaba ɗaya ya tsumu, jikinsa ya ɗauki rawa, ya sa harshen sa yana lasar wuyanta zuwa ƙirjinta. Komai ganin sa yake tamkar sabo a ɗan kwana 4 nan da yi ba tare da ya ji ɗumin jikinta ba. Hannuwansa duka da ke rawa ya ɗora kan dukiyar fulaninta, ya soma murza su yana limshe idanu. Daidai nan kukanta ya soma yin ƙasa-ƙasa haɗe da sauke da nauyar ajiyar zuciya mai tsawo. Ya ci gaba da murza su yana goga mata gashin ƙirjinsa sai da ya gama rikita ta tsaf. Ya san hanyoyin da ya san tafi saurin hawa ne, domin kuwa gaba ɗaya ya san ta kalloganta da yadda zai gusar mata da tunaninta da mayataccen soyayyarsa. Iyakar kamuwa ta yi shi a lokacin, ita kanta sake narkewa ta yi a jikinsa, amma ba ta taɓa ko ina na jikinsa ba don kunya. A hankali manaja Abdullahi ya ɗauki hanyarsa da ya fi sabo da ita. Bayan kuma ya lafa, ya rungume ta tsantsan a jikinsa yana kallonta. Bakinsa ya kai cikin kunnenta ya kira sunanta ya ce, "Yanzu Ummu Affan, da gaske zaki iya bari na ki tafi?" Bata yi magana ba. Ya ce, "Ban taɓa tsammani ba wallahi." Cikin sanyin murya ta ce, "Cewa kai zaka iya rabuwa da ni ko ni wace ce a jikinka? Ba gwamma na tafi ba tun kafin ka kore ni." Ya ce, "To ki yi haƙuri, amma ni a tunanina in dai ana zaune tare wata rana dole a ɓata. Ke kuma baki san haka ba, sai ki ɗauki matakin tafiya bayan kin san komai zai iya faruwa da ni idan kin tafi. Na hori matuƙa da na mare ki, ki yi haƙuri kin ji." Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Allah ne ke raya bawansa a koyaushe, amma ba na jin zan yi rayuwa ta sak cikin jin daɗi da walwala ba tare da ke ba, saboda wallahi Aisha, zuciyata ke kaɗai ta saba so irin na ya mace da ɗa namiji har ta kai ga aure, kuma har a yanzu da muka yi ‘ya'ya babu wani abu da ya canza a kanki da yadda nake jin ki a zuciyata. Soyayyar ki daɗa ƙaruwa take sosai, har ina tsorata wani lokacin idan na ga ke babu wani abu da ke ƙaruwa a zuciyarki. Shi yasa nake ga lallaɓa ki, domin kuwa na san duk abin da ya faru ni kaɗai zan kwana a cikin. Tun da gashi har kina tunanin zaki iya bari na ki tafi." Yana kallon ta tamkar mai shirin fashewa da kuka, ya sake rungume ta a jikinsa yana goga mata gashin kirjinsa a bayanta. "Na tsorata matuƙa da haka Aisha, don Allah kada ki sake yunƙurin bari na, kin ji? Ki yi haƙuri mu riƙe yaran mu." Ta amsa da kanta. Ya ce, "Zaki zauna da ni har ƙarshen rayuwar mu?" Ta ɗaga masa kai. Ya ce, "Yau uwar ƴaƴana, Allah ya zaunar da mu tare har abada." A zuciyarta ta ce, "Amin." Kin ji mami ta ce ko ba ni su Affan masu yi wa su inna ne, ni kuma ya wajaba a kaina da na kyautata musu. Kar ki manta to ko baki a tsakanin inna uwa ce a gare ni, don haka ki haƙuri a bawa baba gidanmu. Na san abin da yake tunani, amma ki haƙuri. Jin shekar kukanta ne yasa ya jiyo da ita suna kallon juna, ya tsare ta da manyan idanun shi yana sake jin shauƙin ƙaunarsa na fisgarsa. Ga joystick ɗinsa na sake miƙewa alamun bai ƙoshi ba. Hannunsa duka yasa ya tallabo fuskar ta da shi, yasa harshensa yana lasar hawayen da ke silalowa akan fuskarta. Hakan da ya sake tsuma zuciyar ta ƙwarai da gaske, ta rinka jin wani irin magana soyayyar tana fusgarsa. Tabbas ta san Abdullahi yana matsanancin son ta, haka ita kanta bata san sanda ƙaunarsa ta yi zurfi ta mamaye zuciyarta ba. Shi dai nashi kawai ya sani, ita tana ƙoƙarin ɓoye nata ne kawai, yayin da shi kuma yake ƙoƙarin bayyana mata ƙunjinsa da tarin soyayyarsa. Sai da ya tabbatar da hawayen sun tsaya wannan ya kamo lips ɗinta yana tsotsa yana kallon ƙwayar idanunta. Limshe idanunta ta yi tana jin wani sanyi na bin gangar jikinta har zuwa ƙasanta. A hankali ya zara bakinsa ya sake cewa, "Ki yi haƙuri a ba su baba." Ta ce, "Shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya yi murmushi ya narke mata a jiki yana shafo saman kirjinta. "Me na godiyar bayan ni da baba ya bani ke ban yi masa wata godiyar ba har yau, dan ban ma san me ake cewa ba." Ta ture shi ganin ya fara canza salon wasansa, ya dinga mata dariya ce, "Raguwa kawai." Ta ce, "Naji." Ta ce, "Daɗin Affan, gaskiya fa ina son ganin su inna, rabona da su an kusan shekara fa." Yi murmushi ya sake jawo ta jikinsa sosai ce, "Ki ce da biyu dama aka nemi guduwa a bar ni. Allah ya sa ba ƙara ta za a kai wa inna ba." Ta ce, "Serious wallahi, har na sa rai zan gansu." Ya ce, "To shikenan, ki bari ina ɗaukar hutu sai mu je." Yana ci gaba da shashafa duk inda hannunsa ya ci karo da shi a jikinta. A hankali yana riƙe mata yana lumshe mata idanu. A hankali ya kai bakinsa saitin kunnenta. "Zan ƙara fa." Ta ɗanyi farar da tsumammun idanun ta ce, "Daɗin Affan." Ta yi amsa mata da abinci ne. Ya yi murmushi ce, "Ai wannan ya fi abinci taste." Ta sake cewa, "Me yasa baka gajiya da yin?" Yi saurin haɗa bakin su ya koma harshen ta yana shock yana lullumshe mata idanu.
Domin ya san me za ta faɗa, sannan ya ce, "Ba zan taɓa iya gajiya da ke ba saboda soyayyar da nake miki ta fi taki yawa, kuma zan ci gaba da sarrafa ki har ran da na waye gari ba ni da ƙarfin mazakuta a jikina. Ke ma abin da yasa baki damu da ni ba akwai rashin so ciki. Baki taɓa nuna min kina da buƙata ta a shimfiɗa ba, kullum sai ni, alhalin na san ke ma kina so." Ta ɓata fuska, "Wani irin so kake so kuma bayan duk wanda nake ma? Ni kaina ban san adadin tarin soyayyar ka a tare da ni ba." Ta kai hannu kan chest ɗinsa tana bin nipples ɗinsa da yatsanta. Ya lumshe idanunsa yana sakin numfashi a hankali a hankali. Jin maganarsa ta ƙarshe ga hannunta da ke yawo kan nipples ɗinsa ya sake jefa manaja cikin wani yanayi na daban. Ya kwanta flat akan bed, ita kuma tana ci gaba da laulaye kan nipples ɗinsa, hannunta ɗaya kan joystick ɗinsa tana shafawa. Aiji yayi tamkar ya shiɗe don tsabar daɗi. Ya tura hannun shi cikin gashin kanta yana yamutsawa sosai. Suka sake komawa ruwa tsundum. Jawo ta yi haɗe da tattaro ta gaba ɗaya saman sa, ƙirjinsa ya sa baki ya tafko breast ɗinta yana tsotsa, yana murza ɗayan da hannunsa. Gaba ɗaya sun gama fita hayyacinsa. A hankali ya sake zira mata sandar girma a kasanta, hannunsa duka na riƙe da kungurinta yana zira mata joystick ɗinsa fast fast. A daren kuma mami da yake sun barta da wuri har nafiloli ta soma ta yi, addu'a ta yi sosai, Allah ya ji kan Daddy da rahama da ya dage akan auren Abdullah da Aisha. Su ma ta yi musu addu'ar Allah ya yi musu albarka da 'ya'yanta duka. Ta ƙara yi wa mahaifinta addu'a don tun Abdullah bai kai shekara 5 ba, idan bata manta ba, ya kai shi wani gari can gaba da inda suke, yasa aka nema masa maganin tsari da na farin jini da kwarjini, yadda ko makiyinsa ba zai iya cutar da shi ba. Ta daɗe ba ta zaune, ta ƙi kwantawa ta yi bacci. Tsohuwa ta yi ki kwana, Abdallan kina can yana shan sha'aninsa. Cikin tana da wata 5 suka je Najeriya, amma ba ta taɓa ciki ƙarami ba kamar sa, tamkar ba ta da komai haka ta je. Mai yiwuwa kuma ko saboda yar ƙibar da ta yi kaɗan ne ta ɓoye cikin. Da Taufik da Sadiq kawai suka ji. Shi Malam Abu ma tsorata yayi da abin yayi furriki, wai abin magana ne, sai da Abdullah ya dinga magiya da ƙyar da su Malam Dahir ya amince. Bayan ya ga shaidar gidan mallakin Abdullah din ne, tamkar ya zub da hawaye. Haka Allah yake, idan bai baka ba mai yi wa arzikin a jikin wani naka yake. Ta kai Malam Abu yanzu wanda ma suka fi shi shekaru sai su dinga neman risina masa. A halin yanzu ci gaba ya zo Malam Abu ta ko ina, don Yusuf ma yana samun sosai har yayi aure da 'ya'yansa biyu maza, sai Umar shi ma da 'yarsa ɗaya, sai Mejo Aliyu Abubakar Bahindi yana can Abuja, sai Usman matukin jirgin sama, kuma duka cikin kulawar Daddy ne, domin dai ya ware musu miliyoyin kuɗi kafin ya bar duniya wanda ba su cikin magada, sai Umma Affan da ke karanta medicine. Allah sarki, wa shekaru da suka zo a gidan Alhaji Aminu ta wani saboda rasuwar sistanta ta girgiza ta matuƙa, ta yi kuka har sai da kanta ya soma ciwo. Sun je gidan Dr. Sagir, kusan hana su tahowa yi, sai da suka ƙara kwana 2 tamkar kada su baro Najeriya a yadda ake nuna masu ƙauna. Kowa sai tambayar su Affan yake. Abdullah ya ce su ma za a kawo. Zuwa lokacin ko Aisha hatta karatun Islamiyya ta sa an yi fi sabilillah. Abdullah ke ƙara shige mata gaba akan komai. Ana sauran kwana 2 su bar Najeriya saboda ta Abuja za su tashi, ta sake zuwa ta yi wa maman Sakina gaisuwa. A nan maman Sakina ke ce mata ai kuwa Sakina ta ba da sako, ta ce komai daren daɗewa in ta zo a bata. Aisha ta dinga mamaki, ta ce, "Sako kuma?" Mama ta ce, "Anta amarya ta bawa." Jikin Aisha a sanyaye ta je gun anta amarya ta karɓa. Allah sarki maman Sakina, har da hawayenta ta ce ina ma a nan take ta dinga ganinta tana tuna mata Sakina. Har ta fito daga gidan mama na godiya da sa mata albarka. Abdallah na mota da securities ɗinsa. Washe gari suka bar Najeriya cike da kewar yan uwa da abokan arziki, amma ita Aisha jiki a sanye ta bar ƙasar saboda mutuwar aminiyarsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.